الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 6 ne ko ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 shekara ta 2026. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babanmu Alhaji Shehu Lawal Giwa, Allah ya ji kansa da rahama, ya kai haske kabarinsa, da ke nan unguwar Rimi GRA a Baya Jidda Road, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi da muka faro darasinsa a baya, wato Fawa'idul Mustanbita min Qissati Luqmanil Hakim, hikimomi ko fa'idoji da aka fitar da su daga cikin kissan Luqman mai hikima, wanda Allah ta'ala ya kawo shi a cikin Alkur'ani, har ya masa sura sukun da guda, ya sa mata sura Suratul Luqman. Bayan da za Allah ya ambaci mutum a cikin Ƙur'ani, matuƙar ba mutumin banza ba ne, face wannan mutum mai daraja ne da kima a wurinsa. Kuma duk wani mutum musulmi ƙarshen abin da yake fata ya samu kenan. A wancan mako mun kawo har gabar da muka karanta ayoyin da su ne wanda za a cire waɗannan hukunce-hukunce kusan guda 50 da ɗoriya ko guda 50 a cikinsu, wanda Allah ta'ala ya buɗe su da faɗin walaƙad ataina Luqman al-hikma. Kun tuna ko? Mun karanta duka ayoyin, muna cikin tarjaman su ne sai lokaci ya ƙure mana. Abinda la'alla za mu zo mu taras a gaba ko ba mu faɗi a baya ba shine wannan hikiman da Allah ya bashi, har malamai suka bata kulawan ya kamata a ciro fa'idoji a cikinta. Me ake nufi da ita? Wannan hikiman malamai sun ta bata ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anoni masu kama hankali da gamewa shine abin da ake nufi da hikiman shine Allah ya datar da shi da zama mutumin kirki kuma mai aikin ƙwarai. Wasu kuma suka ce ma'anarta shine al'ilmun nafi', Allah ya bashi ilimin sanin Allah kuma ilimin ya amfane shi. To kaga duk biyun nan ka auna su abun nema ne, kuma za su dace da abin da kusan shine ake nufi din. Mun yi tarjaman aya ta 12, ta 13, ta 14, a za mu tashi a ta 15. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Ina ganin ne za mu tashi ko? Wannan kuma shine darasi na biyu. To amma bayanin ba zai zamto gamsasshe ba ga wanda bai halarci darasin baya ba, sai mun hada da aya ta 14, inda Allah ta'ala ce wasainal insana biwalidayhi, kuma mun yi ma mutum wasiya game da iyayensa. Hakika duk wani ɗan adam mun masa wasiya game da iyayensa, musamman wanda ya kasance musulmi. Kuma wasiyan nan mun masa shine akan nagarta a gare su. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Allah ta'ala ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni. Ga rauni na rashin ƙarfi, mace ba kamar namiji ba ne. Allah ta'ala ce walaisa zakaru kal untha. A wani wuri ce ar-rijalu qawwamuna 'ala rijali. Kaga wannan duk rauni ne, suna buƙatan taimako a gaɓoɓi da dama na rayuwarsu. Tare da haka kuma ka ƙara ɗora musu nauyin ɗaukan juna biyu da shayarwa da yaye da sauransu. To wannan ba ƙaramin nauyi ba ne. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ji tausayin su fiye da kowa. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa ya fi dacewa da in masa biyayya da nagarta a rayuwana? Ya ce mahaifiyarka. Ya ce bayan ita fa? Ya ce mahaifiyarka. Bayan ita fa? Ya ce sannan mahaifinka. Saboda wannan rauni da ta ɗauka na wahalhalu, sai Allah ya mata tukuici da cewa wanda ya bi su ba, musamman dukkanin su biyu ɗan aljanna ne, musamman uwa. Allah ta'ala ce wa fisaluhu fi amaini, sannan kuma yaye shi ɗan da aka haifa ɗin.
Na ciki ana yin sa ne a shekara 2. Wannan liman arada an yutimma rada'a kenan, ga wanda yake so zai cika asalin wato shekarun shayaswa, to shekara 2 ne, baya wuce haka. Amma ana iya yin yayi kamar yadda muka faɗa ƙasa da shekara 2, ana iya ƙasa da shekara 2, amma da sharaɗin cewa akwai amincewan waɗanda suke da alhaki na shi ɗaɗin. In aka yi shawara, zai iya yi wa ya ƙasa da shekara 2 saboda cutarwa hila na iya shafan mahaifiya, ko kuma ita mahaifiyar ba za ta cutu ba, amma shi ɗan zai iya cutuwa ta wani hanya da ko likitoci ko makamantan suka faɗa. To wannan idan an yi shawara, Allah ta'ala ce fala junaha alaihima, babu laifi dan an yaya yaro bai kai shekara 2 ba, matuƙar shi ba zai cutu ba, iyayen ma ba za su cutu ba. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ta'ala ya ce wasiyata shine anishkurli, ka gode min ni Allah da na samar da kai daga rashi, kuma ban yi ka dabba abun walakantawa ba wanda wani zai amfana da kai, kai baka amfani. Wali walidaika, sannan kuma ka gode ma iyayenka biyu wanda suka yi ɗawainiya da kai tun kafin su san kai wane ne. Waɗannan mutane biyun wanda galibi ba su taɓa fatan ka riga su mutuwa ba, sai dai ka ji ana Allah ya sa in mun mutu ku bi mu da addu'a, haka za ka ji iyaye. Shi ko ɗan sai ka ji ana cewa ai ya daɗe ne bai faɗi ba mai gidan kaza, shi ya ƙosa, su kuma ba sa ƙosawa. Ko a wannan kaɗai kaga sun cancanci jinjina da sakamako daga Allah. Allah ta'ala ya ce koma dai menene, ilayyal masir, makoma gare ni take, za ku dawo da ni da ku da iyayen naku baki ɗaya. Allah ka sa mu koma da alkhairi. To wannan biyayya ta Allah ba ta da iyaka, amma biyayyan ɗan adam yana da iyaka. Shi yasa Allah ta'ala ce wa in jahadaka, nan ne da za mu tashi ko? Wa in jahadaka, idan kuma suka matsa maka, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, akan kai shirka da ni a bisa abin da ma laysa laka bihi ilmun, akan abin da baka da sani akan sa, fala tuti'huma, to a nan fa ba za ka bi su ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Duk lokacin da biyayya ga wani ya saba ma biyayya ga Allah, to ana aje ma wannan din biyayyan shi, sai a ɗauki biyayyan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce ko da sun ja ka akan kai shirka ɗin da ni, sun ja ka akan abin da ba ni na ce ba, tare da haka ba bore na ce kai musu ba, a'a, wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. In dai abu ya shafi gidan duniya ne, to sahibhuma fi duniya, kuma ka yi zaman duniya da su ma'rufan, ta kyakkyawan hanya, ka zauna da su lafiya. Iyaye ko ba musulmai ba ne, yau inda ba su da wurin zama, kai za ka nemo inda za a samu inda za su zauna. In ba su da abincin da za su ci, ko ba musulmai ba ne, kai za ka nema musu abincin da za su ci. In ba su da lafiya, kai za ka je ka kai su asibiti. Ina fata mun fahimci wannan. Suna da wannan haƙƙin saboda wahalan can da suka sha, wahnin ala wahnin na baya. Wannan abin da suka yi, Allah ta'ala shi adali ne. Duk abin da kai mai kyau, da mai kyau yake sakanka. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Saboda haka ana kyautata ma iyaye ko da ba musulmai ba ne, ana musu mu'amala mu'amala mai kyau. A wani wurin Allah ta'ala ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya zartas, ya hukunta da ɗai kar a kuskura a bauta ma wani sai shi shi kaɗai. Wa bil walidaini, dangane da iyaye kuwa, ihsanan, Allah ya ce a kyautata musu. Injini iyayen nan musulmai ne ko ba musulmai ba. A gaba me ya ce? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma, in ɗayan su yi tsawon rai ko su duka biyun suka yi tsawon rai tare da kai, au kilahuma kenan. Allah ya ce in sun tsawon rai zaka sha wahala, zaka yi ta jin complain. Inda iyaye yanda ɗanka ke ma complain, su ma za su yi ta maka, kuma duk cikin gwada haƙurinka ne. Kuma duk complain ɗin da za su yi maka ba su kai wanda kai musu akan kuɗin break ɗin zuwa makaranta na tam ɗaya ba. Yaro zai tambaye ka abu ɗaya so 10, so 10 zai ma tambaya kai kaɗai. Kuma in ka bashi ya riƙe a ɗaya, sai ce to ɗayan ma in ɗauka, sai ka koya mu can ka gyara, nan ka yi, nan ka yi, nan ka yi, haka zai ta dawowa. To Allah ta'ala ya ce ko ka ga abin da ranka bai so, tunda tunaninsu zai rauni, wa man nu'ammirhu nakisu fil khalq, za ka yi ta ɗawainiyan asibiti, za ka yi ta jinya, za ka yi ta kaza, za ka yi ta kaza. Allah ya ce duk abin da za ka gani mara daɗi a tare da su, fala ta kullahuma uffin. In dai ni Allah na halice ka kuma na isa da kai, to da ɗai kar in ji wata magana mara daɗi Kamar yadda Bahaushe ke cewa tir ko kash ko tsaki daga gare ka. Allah ce in na isa da kai, yanda na ce kai musu sujada, to su ma na ce ka kyautata musu. Wala tanharhuma, ballantana in ji kai musu tsawa. In magana za ta shiga tsakaninku da su, ka'ida na shine wa kullahuma qawlan karima. Maganan nan ta zamto ta girmamawa ne da mutuntawa da jin kai da karamci. Kai, Allah ya ce ko da ma sun rasu, har yanzu baka gama aiki ba. Wa qur rabbirhamhum wakhfid lahum janaha dhilli min rahma. A nan duniya ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama, ka jiyar da su daɗi daga dukkan daman da Allah ya baka. Daɗin nan tun daga magana fa. Akwai iyayen da ba komai suke buƙata naka ba, kawai su ganka ne. Wasu kawai su hira da kai ne har su gaji, shi kenan ya fiye musu duk wani abu. Duk wani abu za a yi so da dama za ka ga mahaifi ka aika mai kaza, kai mai kaza, sai ka je sai a gama godiya ce yaushe za ka zo. Ma'ana duk wannan saƙon da kai har yanzu shi kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba a ransa. Yaushe za ka zo ne in ganka? Yaushe ne kaza? Kai, wani ma yana da kawaici, sai mahaifiyar ta ce baban ku fa na son ganin ka, ita ma fa tana son ganin ka, ta fake da baba ne dan kila za ka fi jin abin ya ƙara abin. To Allah ya ce ka shimfiɗa musu duk tausayi na duniya. In sun rasu kuma, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce ya Allah ka ji kansu, ka tausaya musu, ka yi musu rahama kamar yadda suka tausaya mun da ina ƙarami. Kana ƙaramin nan sukan zauna da yunwa don kai ka ci. Abu ne za a ba mace bata ma san, musamman uwa, baka ma san da shi ba, amma kada sai ta ce ka buɗe kaza, akwai kaza ka ɗauka. Za ta faɗa ma wannan. In ba ka da lafiya tare za ku yi jinya, ko da jikinka ke zafin tare kuke rasa bacci, tare kuke shiga damuwa, duk da waɗannan. To shine Allah ta'ala a nan sai ya ce ka kyautata musu su ma da kyautatawa. Wattabi sabila man anaba ilayya. Allah ta'ala ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, kuma ka bi hanyar wanda ya mayar da al'amarinsa gare ni, saboda ba wanda ya taba mai da al'amari ga Allah kuma yana dama. Allah ta'ala ya ce thumma ilayya marji'ukum, kuma fa sannan zuwa gare ni ne ake dawo da ku, ma'ana komai naku gare ni yake dawowa, za ku dawo gare ni. Fa unabbi'ukum, sannan in ba ku labarin bima kuntum ta'malun, abin da kuka kasance kuna aikatawa. Luqman al-Hakim ya ƙara cewa ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, saurara da kyau, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhra. Allah madaukakin sarki ya ce innaha in taku ko mithqala habbatin, lallai ita kyakkyawan aiki shine ma'anan innaha, ai abin da aka umarce shi a baya, karkai shirka, karkai kaza, duk ayyukan ƙwarai ne. To shi ya ce innaha, lallai kyakkyawan aiki fa, shi kyakkyawa, in taku mithqala habbatin min khardalin, idan da kyakkyawan aikinka ko mummunan aikinka in ta kasance daidai da ƙwayar komayya, fatakun fi sakhra, sannan kuma ta zamto a cikin ƙaton dutse. A ce ka yi aiki mai kyau ko mara kyau, duk ƙanƙantan shi da za a ɗauke shi a jefa akan wani ƙaton dutse baƙi, kaga ai ganinsa zai wahala ko? Aufis sama, ko a ɗauki duk ƙanƙanta aikinka a jefa shi cikin sama, aufil ardi, ko a jefa a cikin doron ƙasa a daji, wallahi in dai za a zo kiyama ya ati bi Allah, sai Allah ya zo maka da shi. Shine ma'anan fa man ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Duk abin da mutum yayi ba wai sai ya zo za a kawo ba, sai ka zo za ka gan shi an riga an ajiye duk abin da kai yana jira sakamako ka zo ka abin. Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da cewan ya biha Allah ko inna Allah latifun khabir. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala latifun, mai tausayi ne, khabirun, masanin komai, duk abin da mutane suke ya sani. Ya ƙara cewa ya bunayya, ya kai ɗana, a ƙimis sala, ka tsaida sallah. Ina ma'anan ka tsaida ta? Ka yi ta kan lokaci, ka yi ta yadda annabin Allah ya koyar. Wa'mur bil ma'ruf, ka kuma rinka umarni da kyakkyawan aiki, duk wani alkhairi mai kyau kai umarni da shi. Saboda in kana umarni da kyakkyawa, kafin ya taimaki mutane kai zai iya fara taimakonka. Saboda galibin zaka ce mutane yana da kyau, to zaka ga sai ka fi kowa ƙoƙarin ka tsare abin da ka faɗa, wanda da kila baka hakan da ka shagala kai ma. To sannan kuma umarni da kyakkyawa, duk wanda ya aiki mai kyau da ka faɗa, kai ma kana da lada abin da ya shi ma yana da lada. Wanha anil munkar, sannan kai hani da mummunan aiki.
In kai haka kuwa, abubuwa za su biyo baya. Wasu za su ji daɗi, wasu za su ji haushi, wani zai soka, wani zai ƙika, wani zai baka, wani zai hana ka, kai wani ma zai iya neman rayuwarka. Ko ya ake ciki, wasbir alama asabak. Ni Allah na ce ka yi haƙuri, za ku haɗu a gabana. Duk abin da zai same ka, ka yi haƙuri, in dai akan umarni da kyakkyawa ne da hani da mummuna. Malam zai fashin baki a gaba, shi yasa ga ina ɗan tafiya ba dogon bayani. Allah ta'ala ce inna zalika min azmil umur. Wannan umarni da tsai da sallah da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, min azmil umur, lalle haka ne na daga cikin manyan al'amura wanda Allah ya halicci bayi domin sa kuma yake so su aikata. Ku duba ku ga, bari mu dan abin nan a cikin Qur'ani kaɗan. Na maganan umarni da kyakkyawa ne da hani da mummuna ko? Mu tafi surata Ali Imran. Allah ta'ala ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ko? Sai ce me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Ku ne mafi alkhairin mutanen da aka fitar a doron ƙasa don amfanin mutane. Allah ta'ala ce kuma kun samu wannan fifikon alkhairin ne saboda ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa. Aiki nawa na nawa kenan? Na ɗaya. Wa tanhauna anil munkar, kuna hani da mummuna. Na nawa? Wa tu'minuna billahi, sannan kuna imani da Allah. Na nawa? To ya kai imani ya zo a third class, kuma ba za shiga aljanna ba sai da imani. Kun fahimci dalilin yasa nake so mu tadabburin? Malamai suka ce a sarari yake. Na farko shine matuƙar mutane ba za su gane abu mai kyau su yi ba, su gane mummuna su bari ba, imani bai taɓa samuwa. Shi yasa sai aka kawo umarni da abu mai kyau ku bi, a hana ka ka hannu. Kuma dama shine cikakken hankali. Ƙarshen hankali, a nuna ma abu mai kyau ka gane yana da kyau ka ɗauka, a nuna mara kyau ka gane bai da kyau ka ajiye. Wannan mutuna da cikakken hankali. Shi yasa Allah ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan, ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Mun ɗora ka akan doka na al'amura, mun umurce ka da wasu abubuwa, mun hane ka wasu, saboda mun yadda da hankalinka. Fattabiha, ka bi abin da muka ce, nasara na cikinsa. To kun ga wancan imani ya zuwa na uku, suka ce sai an samu biyun nan imani ke samu. Na ukun suka ce Allah ta'ala ya yi haka ne don al'umman nan su gane lallai umarni da ke hawa da hani da mummuna ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa aka kawo shi gaba akan abin da shi hankalinsa ya fi zuwa gare shi, shine imani da Allah. To din ka ɗauki wannan a nan, kaga shine Allah ya ce inna zalika min azmil umur, yana daga cikin manyan al'amura umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Saboda in mutane ba za su yi wannan ba, wallahi sai fitina ta zo ta maye kowa. Haka Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In dai za a ga mai kyau a yi shiru a ki faɗa, a ga mummuna a kama baki a ki hani, Allah ta'ala ce to wata fitina za ta zo hadda wanda bai laifin ba sai ta shafe shi, sai ta same shi. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce za a halaka mu wa fina salihun, ga mutanen kirki. Ya ce za a halaka kowa sai kowa ya tashi akan ninyan shi. Ta kaga dai duk da haka ba haka rai ya so ba, saboda da nagari ya ƙara tsawon rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi a cikin ku mutumin da rayuwarsa ta yi tsayi kuma ayyukansa suka yi kyau. Allah ka datar da mu. Allah ta'ala ce wala tusair khaddaka linnasi, ya kai ɗana, wala tusair khaddaka linnasi, kuma kada ka rinka ɗauke ma mutane fuskanka, ka rinka ɗaukan mutane ba komai ba. Kun ga an gama aƙida, yanzu kuma an shigo mu'amala. Shi yasa littafin ya wannan wasiyan wasiya ce, ya ce kakka rinka ɗaga ma mutane kai, kana ganin su kaman walakantattu ba bakin komai suke ba, ka rinka kauda fuskanka ga barinsu. Wala tamshi fil ardi maraha, kuma kar ka rinka yin tafiya a doron ƙasa kana taƙama, kana jin isa, kana ganin kafi kowa, kana bubbuɗawa irin kai ba sauƙi ɗin nan. Allah ya ce ba na son wannan. A wata sura ce walan tablugal jibala tula innaka lan takhriqa al ard, duk takamaka ba za ka iya huda ƙasa ta fashe ba. Walan tablugal jibala tula, kuma kai saka kai dutsen Uhud tsayi ba. Ma'ana duk nauyinka ba kowa ba ne, duk girmanka ba za ka wuce inda muka yi ka ba. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala baya son dukkan wani mukhtal, mai takama, fakhur, mai alfahari a doron ƙasa. Sai a ƙarshe ce da shi a maimakon haka waqsid fi mashik, In ka tashi yin tafiya, to ka yi tafiyanka kana asalin wato tsakaita tafiyarka, tsaka-tsaki. Kar ka zamto mai takama da aka ce, kar ka zamto kuma mai sauri mara natsuwa wanda za a ganka a ga rashin natsuwa a tare da kai, kar ka yi haka. Wagdud min sautik, kuma ka yi ƙasa-ƙasa da muryanka idan kana magana, in dai ba a wurin da ake da buƙatar ɗaga muryan ba ne. Amma za ka yi magana, ka yi magana cikin kamala, muryarka tana ƙasa yadda kowa zai ga alamar mutunci a tare da kai. Don Allah, akwai lokacin da ake buƙatar wannan wasiya kamar yanzu? Ai mu muka fi wannan ɗan buƙatan wannan wasiya, mu muka fi shi a yanda zamaninmu da ke lalace wannan. Allah dai ka taimake mu. Allah ta'ala ce inna ankaral aswati la sautul hamir. Lallai ka sani mafi munin muryoyi ita ce muryar jakai. Kaga mai daga murya sai Allah ya kamanta shi da jaki, wanda ko ba wanda zai so a cikin dabbobi ma a kamanta shi da jaki. Amma dabbar da ke da kamala zaka ga mutum na kamanta kansa wani lokaci da su. Kaji an ce asadus sunna ko kaji an ce kaza. To amma kai ka taba jin himaru sunna? Ba za ka ji ba. Ba wanda zai so ya samu kanshi haka. To waɗannan su ne tarjaman ayoyin, ya ku yan uwa. Sai malai ya ce wal hadithu an siyaqi an hadha siyaq al mubarak sayakunu bi sardi jumlatin min al fawaid al mustanbata min hadhihi al ayat al karimat. Tattaunawan mu dangane da jeri wannan jeren giya mai albarka na ayoyi da Allah ya kawo, sayakunu zai kasance ne a cikin wannan littafi bisar da jumlatin, ta yadda kawai a dunkule zan rinka kawo muku min alfawa'id na nan gane da abin da ya shafa fa'idoji almustanbata wanda aka cirato su, aka tsatso su, aka tatso su min hadhihi alayatil karimat, daga waɗannan ayoyi masu karamci da muka karanta da ku. Mala ya ce qad ahsaitu, haƙiƙa na taskace, na tattara, ala ujlin, a cikin gaggawa, bi ma'ana in summary kenan, na tattara cikin ƙanƙanin lokaci ɗan sauri-sauri, 50 fa'idatan, hamsoshi, fa'idoji guda 50 kenan. Da an saki malam mujalladai zai da malam ya samu lokaci da sai mun samu kila 500 ko fiye da haka. Ya ce na samu fa'idoji guda 50, arjullaha, waɗanda waɗannan fa'idoji ina fatan Allah Maɗaukaki an yanfa'ana biha, ya amfane mu da su, wa an yuwaffiqana li husnil istifadati, kuma ya datar da mu da kyautata amfana min hadhihi alwasaya, daga waɗannan wasiyoyi alhakimatul mubaraka, wanda suke cike da hikima kuma masu tarin alkhairi. Allah ya amsa mana. To sai malai ce alfa'idatul ula, fa'ida ta farko daga cikin guda 50 ɗin nan. Yace innal hikmata, a cikin waɗannan ayoyi mun fahimci lallai hikima min hatun rabbaniya, wata kyauta ce ta Ubangiji. Hikima kyauta ce ta Allah, wahibatun, kuma baiwa ce ilahiyatun, wanda Allah yakan bayar da ita. Baiwa ce ta Allah, kyauta ce daga Allah kuma baiwa ce ta Allah. Yu'tiha Allahu azza wa jalla man sha'a min ibadihi. Allah subhanahu wata'ala yana bayar da wannan kyauta da baiwa ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Kuma haka za ka ga abun tun ajiya kafin yau. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala ya ba da labarin gazwatul Ahzab, har yake cewa hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu mene zilzalan shadida. Kafirai ne suka tunkaro sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi ba a san yawansu ba, balle ma a san ta ina za a tunkari yaƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yaƙi da wasu mutane, in yana kafin a kai ga bugawa yakan tambayi da suka taso sun yada zango, a ce e, da suka yada zango raƙumi nawa suka yanka? Sai a ce raƙumi kaza. Sai ya ce yawansu bai wuce guda kaza ba. Ma'ana in na sa Khalid bin Walid a can, na kai Mus'ab bin Umair can, ba matsala. Kun fahimci magana? Yana da wannan calculation din. Kasan duk wani mathematics a bayan na manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam. To wannan yaƙin shi kam ba a ma san yawansu ba, ba a san kan ta ina ma za a fara ma abu. Allah da kanshi, ka duba fa, ba gwamnatin tarayya ba. Allah ya ce muka girgiza muminai. Kai in Allah ya girgiza abu, kai ka sai ya girgizu. Wa zulzilu zilzala, muka jarabe su, muka girgiza zukatansu.
To ku gane me muke nufi, hikima ake magana a kanta, shine muhalli shahid da nake so ku ji a wannan abin da zan faɗa yanzu a taƙaice. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya shiru, ya za a yi, ya za a yi? Sai Salman al-Farisi ya zagayo. Kaga ba Balarabe ba ne, ba Quraishi ba ne, bai kai ma Sayyidina Abubakar daraja ba, ballantana ya kai Annabi. Shine ya zo ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka za a zauna? Ya ce, ya Salmanu, Allah bai wahayi ba, ban sanya za a yi ba, mala'ika Jibril bai zo ba. Sai ya shiru, ya ce, to ana karɓan shawara? Ya ce ƙwarai. Ya ce, to ni ina da shawara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kawo shawararka. Menene shawara? Ya ce, mu a garinmu, kun san Salmanu namijin duniya ne. Ya ce, mu a wurinmu idan yaƙi ya zo irin wannan, muka lissafa muka gaba mu kana kan gadon shi ba za mu iya ba, to yanda muke shine muna haƙa rami ne a farkon garin ta inda muke tunanin za su zo, ramin mai zurfi mai faɗi. Ya ce zurfin shi yanda mutum sai ya shiga da dokinsa ya fito sannan zai iya shigowa. Ya ce duk wanda ya shiga sai mu kashe shi a ciki, muna tsallake da makamanmu iya wanda muke da su. Ya ce faɗinsa kuma duk ƙarfin doki ba zai iya tsallakawa ba, don haka sai dai mai ta kallon juna, ko dai su koma sai mun shirya, ko duk wanda ya shiga ya shiga kabarin shi. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an karɓi wannan shawaran. Dan Allah barka jin bayin Allah. Ya ce zan taka duk taku 40 da na yi, mutum 10 su haka irin wannan ramu, mutum 10 fa. Wannan Indomie generation din malam, ko pipe din famfo ne aka yi mana taka 40, mutum 10, wallahi kila ka arabi bororo ka an gudu ma. To an ma gudu a masallaci, ballanta na haka rami masallaci. Wannan mutane ba sa zama. Ban so in yi dariya ba, amma dai abin yana da cin rai, ba abin da takaici ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka, ya taka, ya taka, ce mutum 10 su ɗibi diga. Haka ne da ya zo wasu sabon ya taka inda ya wuce, da suka zo haƙa kawai suka tadda dutse, suka yi shiru. Ya za a yi? Wasu suka ce ba ya gaya mana ba, faɗi ne doki kare tsallaka, zurfi in ya shiga mu kashe, mun riga mun sani, a kauce ma dutsen a ci gaba da aiki lokaci. Wasu suka ce a'a, wallahi tun da ta nan kafan shi ta bi, sai dai mu mutu a wurin nan ko shi ya zo ya canza mana da kanshi. Kaji imani, samina wa ta'ana kenan. Ce sai dai ya canza. Kai gaddama, husuma ta taso, suka ce to ai yana na a tambaye shi ya raba gaddama sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ka faɗa mishi, yana ya shagalci da wani abu, ya ce su waɗannan su jira ni, wasu su ci gaba. Yana zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai riwaya ya ce da dutse a cikinsa saboda yunwa, ya ɗaura dutse a cikinsa. Ya ce musu ina digan? Suka ce gashi. Da ya ɗaga digan ya kabbara yadda ke ƙasa, sai na Abubakar da sabon da ke wurin kawai suka haske ya tas ya tartsatsi ya taga sama. Sai suka ji ya ce Allahu akbar, ghulibatir Rum. Ya ce Allah shine mafi girma. NDA ne fa za su zo. Sai ce to America mata an kama ta. Misali ne muku. Kaga wannan in ba imani ba ka tunanin yaya abin zai zama. Shi ne Allah ya saukar da alif lamin ghulibatir Rum ko fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayughlib. Allah ce fi bid'i sinin. Gaskiya ne maganan annabi na, kuma ma a shekara ƙasa da 10 za ku kama Rum ɗin, in ji Allah. Fi bid'i sinin, an ce bid'i tsakanin shekara 2 zuwa 9, ba dai nan da shekara 1 za ku kama su ba, amma ba zai wuce shekara 10 ba. Sayyidina Abubakar ya rantsuwa da Allah ya ce a shekara 7 ne, kuma ya sa dukiya mai yawa, ya ce in ba a rusa su a shekara 7 ba ya ba da wannan dukiyar. A ta 7 ɗin Allah ya kama su kuwa. To me muke so ku gane a nan? Ya aka yi ta tahowa, aka yi ta har ayyunan suka sauka, hikimar da Allah ya ba Salman al-Farisi. Kun fahimci magana? Ai shawararsa ne ya ce ake kaza ake kaza, hikima ce wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su. Saboda haka hikima da an same ta ba a rabuwa da ita, ɗaukar ta ake yi. To sai mala ya ce wa hadha mustafadun fi qawlihi, fahimtan cewa hikiman nan kyauta ce ta Allah, baiwa ce ta Allah yake bayar da ita ga wanda ya so a bayinsa. Wannan fa'idan mun same ta ne a cikin faɗin Allah mai girma da buwaya a farkon ayoyin, inda ya ce walaƙad ataina Luqman al-hikma, hakika mun baiwa Annabi Luqman hikima. Fal hikmatu, dan haka sai muka gane hikima minnatullahi, kyauta ce ta Allah jalla wa ala mai girma da ɗaukaka. Ya munnu biha ala man sha'a min ibadihi, yana ba da kyautanta ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Kama ƙala ta'ala, Kamar da ya sake faɗi a cikin Suratul Baqara aya ta 269 yake cewa yu'til hikmata man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikma, haƙiƙa duk wanda Allah ya bashi hikima, faqad utiya khairan kathira, haƙiƙa Allah ɗaukin sarki ya bashi alkhairi mai tarin yawa. Bayan Allah ta'ala ya faɗi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikace ya tabbatar da wannan. Za ku iya tuna hajjatul wada, hajjinsa ta ban kwana, da duk ya gama bayanin haƙoƙi da sauransu da wasiyoyin da ya masa habbai, a ƙarshe sai ce ruba muballighin aw amin sami'in, hadisin Imam al-Bukhari. Ya ce ta yiwu ku je ku isar da wannan saƙon nawa, saboda zai iya yiwuwa ku sahabbaina ku je ku koyar da wani wannan karatun nawa ya fi ku fahimtan abin da kuka koyar da shi ɗin. Za ka gane wannan a sarari a lokacin da ka koyar da ɗalibi, kaga Allah ya bashi wasu bai wanda ko research za ka yi sai ka ce duba su, ka duba kaza. Za ka yi bincike kan wani abu, ka ce mishi je ka yi bincike kan kaza ka kawo mu. In ya kawo kuma sai ka ga lalle ya shiga lungu da saƙon da ya kamata. To wannan haƙiƙa haka yake. Allah ta'ala na kyautar hikima. Allah mu ma ka bamu daga abin da kake ba bayinka na ƙwarai. Malai ce wa man arada an yuwaffaqa li hadha al-amr, dan haka duk wanda yake so ya dace da wannan al'amari ta hikima da Allah ke bayarwa, wa li kulli khairin, haka duk wanda ke so ya dace da duk wani alkhairi, falyatlub dhalika min Allah, to ya nema a wurin Allah, ya nema a wurin Allah. Ka roki Allah, tunda ya ce shi ke bayarwa, to roƙa a wurin shi, zai baka abin da yake daidai da kai. A wani wurin ma cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Duk abin da kaga mutum da shi a duniya, Allah ya ce ni na raba na ba kowa nashi, wani bai isa ya ci na wani ba. Fa innal khaira, domin duk alkhairi, in ji malam, wal fadla, da duk wata falala, biyadillahi, wallahi yana hannun Allah azza wa jalla, mabuwayi kuma mai girma. Yu'tihi man yasha'u, Allah na bayar da wannan ga wanda ya ga dama. Wallahu zul fadlil azim, kuma Allah shine ma'abocin falala, yayi ma wasu a baya, kuma mai girma ne shi, abin da ya mallaka baya karewa. Malai ce wala yanalul khairu, ba yanda za a yi ko mutum ya dace ya samu alkhairi illa bisidqi ma Allahi, sai idan yana da gaskiyar mu'amala da alaka tsakaninsa da Ubangiji. Kuma za ku gani Bilal bin Rabah ba bawa ba ne daga nesa, amma ji yanda gaskiyan imanin shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi kusa da shi. Wannan kiran sallan fa da kuka ga ana yi, duk da an tashi kiran ladana Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa Bilal kadai suka sani, amma ladanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai kusan su biyar, haddasa Abdullahi bin Ummu Maktum, duk ladanai ne. Amma me yasa Bilal duk ya shafe, kuma su sauran duk Larabawa ne, amma shi ba Balarabe ba ne? Darajarsa ta kawo ina Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna ƙaunansa a gare shi saboda gaskiyan imanin da Bilal nan ke da shi na ahadun ahad. Kun tuna kissan shi, wanda har ransa na kusan fita amma yana Allah ɗaya ne, har bakin bai iya faɗi, ya tankwara yatsunsa ya nuna ko na mutu kusa akan tauhidi na mutu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ja shi a jika. Wannan kiran sallan da kuka ji Bilalu na yi, asali fa wani ne daga cikin sahabbai fa yi mafarkin wannan kiran sallan da kuka ji muna yi. Ya zo ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ya yi mafarki na kiran sallah yanda ya gani a mafarkinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mafarkin daidai ne kuma mun amshe shi kuma haka za a yi, amma je ka koya ma Bilal, shi zai rinka kira ba kai ba. Gaskiyan Bilalu da Allah, sai gashi Allah ya sa wani ya gani aka ce a bashi, kuma Bilal ɗin bai masa gori ba, shi kuma bai ma Bilalu hasada ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sai malai ya ce husnul iqbali alaihi, mutum na samun alkhairi ne idan ya fuskanci Allah fuskanta mai kyau, ya maida al'amarin shi gare shi. Wal qiyam bi ta'atihi, kuma ya ƙoƙari ya tsayu da yi ma Allah biyayya. Wa talabi tawfiqi minhu, kuma mutum ya ƙoƙarin neman dacewa daga wurin Allah, domin Allah shine mai datarwa. Wal iltija'u fi tahsilihi ilaihi, kuma mutum ya zamto a lokacin da yake neman wannan yardan Allah na alkhairin, to ya samu al'iltija, ya fake wurin Allah, fi tahsilihi ilaihi, a lokacin da yake so ya isa zuwa ga alkhairin. Duk lokacin da kake neman wani alkhairi, fara neman shi a wurin Allah. Ko da wani ne sanadi, roki Allah, Don shi Allah in ya baka sai ya zo maka ma ba tare da wahala ba. Amma idan dabaranka ne, Allah ya bar mutum da dabaran shi, to shi kenan ba zai kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da mu wannan. In ba ku manta azkar din shi ba da yake duk bayan sallar asuba, yakan ce ya hayyu ya qayyum. Kun tuna ko? Ya rayayye mawadaci a zatinsa, tsayayye da zatinsa, aslih li sha'ani kullahu, Allah ka gyara mun dukkanin al'amurana, duk wani abu na da ya su kurkuce ko nake cikin tsanani da matsatsi na rayuwa, aslih li, ka gyara mu dukka gaba ɗaya. Sai a gaba ya ce me? Wala takilni ila nafsi tarfata ain. Shine abin da nake so ku gane, kada ka bar ni da kaina daidai da kiftawan ido. To shine ma'anan ka koma ga Allah sanda kake neman wani abu na alkhairi. Fa innal hidayata, domin shiriya yan uwa, wa tawfiqa, da dacewa da shiriyan, biyadihi, yana hannun Allah, la sharika lahu, babu wanda ke tarayya da shi a cikin wannan, shine mai yi. Allah ka sa mu dace. Yanzu mun samu fa'ida ta farko, in mun dunkule ta shine mai hikima kyauta ce daga Allah. Wannan ita ce fa'idan mu ta farko. Sai ya ce athani, alfa'idatu thaniya, fa'ida ta biyu shine inna nailal hikma, lallai samun hikiman da Allah ya ce ya ba annabi Luqmanu, kuma akwai sauranta duk wanda ya nema zai bashi. Wannan hikiman ba a samun in samun wannan, lallai samun wannan hikima labudda lahu min asbab, ba makawa yana da dalilai da hanyoyin da ake bi a same shi. Allah ke bayarwa, amma akwai hanyoyin da ake bi wurin samun hikima, wanda waɗannan hanyoyin yattakhidhu hal abdu, ana so bawo ya riko da su, in ya san su ya riko da su. Wa man ya ta'ammal, domin duk wanda ya zurfafa tunani da lura a cikin kissa ta Luqman Hakim, wannan kissa ta Luqman mai hikima, wa yanzuru aidan fi hayatihi, kuma duk wanda ya sake dubi da kyau karo na biyu a cikin rayuwar Luqman Hakim ɗin nan, yajidu, zai taras a cikinsa annahu abdun salih, bawa ne na ƙwarai. Kun ji maganar da muka shimfiɗa da ita. Abidun lillahi jalla wa'ala, mai tsantsanta bauta ga Allah mai girma da buwaya, muqbilun ala ta'atillahi, kuma mutum ne mai fuskantar Allah ta hanyar yin biyayya gare shi. Ahsana silatahu bi birrihi, ya kyautata alaƙan shi da Allah ta hanyar yin nagarta da biyayya a gare shi. Wa qad warada fi tarjamatihi, haƙiƙa ya zo a cikin bayanin biography kenan ake ce masa ko nashi, yanda aka yi tarjamarsa, kama zakar al-hafiz Ibn Kathir, kama yanda babban malami Ibn Kathir, wannan malamin tafsirin wanda aka ce tafsirin shi yafi kowane tafsiri inganci a doron ƙasa, wa ghairuhu, da wasu ma wanda ba shi ba, sun yi bayanin cewa Luqmanul Hakim ɗin nan min ahlil ilm, da wasu wanda ba shi ba cikin malamai, sun bayanin cewa annahu, lalle shi Luqmanul Hakim ɗin nan, kana za ibadatin, mutum ne mai yawan bautan Allah, wa ikbalin ala Allah, kuma yana fuskantar Allah da gaske a cikin al'amuransa, wa sidikin, kuma yana da gaskiya a magana da aiki. Ba za ka yi hulɗa da shi ka ga wani abu na cin amana ko yaudara ba, ba za ka same shi da kishiyan. Kun san gaskiya take gyara komai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ma da ya zo ku ta ko ina yana nuna cin nasara sai da gaskiya. Allah ta'ala da ya koro jerin giyan wasu mutanen kirki sai ce ulaika allazina sadaku, waɗannan su ne wanda suka yi gaskiya, wa ulaika humul muttaqun, kuma su ne masu tsoron Allah. Allah ya fara kawo gaskiya don ka gane in ba ta takawa ba za ta samu ba. Sannan wani wuri ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga masu imani ya kira, ba ga magarin mutane ba, ya ce a ji tsoron Allah, sannan wa kunu ma'as sadiqin, in za ka zauna ma zauna da mai gaskiya. To wannan Luqmanul Hakim mutum ne mai gaskiya. Wa kana qalilal kalami kathiral fikra, tabdija. To kajin da za a zubar da mu da yawa. Wa kana, ya kasance qalilal kalam, bai da yawan surutu, bai da yawan surutu, bai da faɗi ba a tambaye ka ba. Amma mu fa ai sai abin da ƙarfi ya ƙare. Kathiral fikra, amma mutum ne mai yawan tunani. Shi maimakon ya ta surutu, amfani da kwakwalwarsa yake tunani. Wata dabbur, da zurfafa lura a cikin al'amura. Kuma duk mai wannan sifan wallahi sai ya girme ka ko da ka fi shi shekaru. In dai mutum zai zauna, ka san a rayuwa kana buƙatan abu uku. Na farko, kana buƙatan ka san kai waye.
Na biyu, kana buƙatan ka san me kake yi. Na uku, kana buƙatan ka san ina za ka je. Waɗannan sanin kai waye shi zai sa ka san me za ka iya yi. Sannan kuma in kana yin shi zai sa ka san abin da ba zai ɗauke ka akan manufarka ba. Amma mu da yawa da yawan mu yanzu galibi ba mu da wannan. Mutum zai ɗau shekaru yana wani abu, rana ɗaya wani zai kawo mai shawara ce kai baka ga yadda ka zake, sai ya saki duk abin da ya saba ya iya, sai koma wata sabuwar rayuwa. Wannan kuma ci baya ne. Ka tsaya inda kake, ka inganta, ka yi abin da za ka iya. Inda ya subuce ma ko ba layinka ba ne kuma yana da amfani, nemo wanda ke kan manufan shi yayi. Ba dole ba ne komai a rayuwa sai kai zaka gama shi, ba dole ba ne. Abin da ake so kai ka inganta kuma ka gina waɗanda su ma za su inganta abin da ya kamata. Rayuwar sai ta maka daɗi, sai ta ma al'umma daɗi. To Luqmanul Hakim, kun ji yan uwa, mutum ne wanda bai da yawan surutu, yana da yawan tunani da zurfafa lura a cikin al'amura. Wa kana yastafidu min majalisil khair. To kun ji, yana amfana da wuraren zama na alkhairi, wuraren zama na alkhairi. Yanzu dai kun ga duk da gamu da yawa a masallacin nan, amma yana tabbatar muku da wani abu ake yi an sa fitullu, ana buga ganga, ana kaza, har da wanda baka gayyata ba sai ka gan shi. Haka ne ko ba haka bane? Haka abin yake. Ka duba da kyau ka gani, inda da biki da karatu wani aka fi halarta? Kaji mata ko? Allah ya fe muku. Biki aka fi halarta, gaskiya ne, gaskiya ne. Yanzu inda za ka gwada kanka, in kana so ka gwada kai kanka, ba wai ka kalli wasu ba, kai kanka, don Allah na baka assignment yau, in ka je gida kan ka kwanta, wayanka dai ka san baka danna waya ƙasa da awa 4 a rana. In dai kana da Android da data, baka danna waya ƙasa da awa 4, na gaya ma wannan, sai dai wani ikon Allah. To ka gwada ɗaukan dan Allah yau in ka je, kawai ƙur'ani nake so ka ɗauka ka yi tilawan minti 30, minti 30, minti 30 ɗin nan, in ba ka da saurin tilawa izifi ɗaya ne. In za ka yi haduru, ka yi tilawa tsaka-tsaki, minti 20 ne, 22, in yi yawa da uku ka gama. In za ka yi zakzakiya, minti 15, 17 za ka gama izifi ɗaya. To dan Allah ka gwada ka ji, wallahi in baka yi sa'a ba, a minti 30 nan sai ka rufe Qur'ani ka duba message ya kai so huɗu. Wai in ma baka aje ka tashi ba kenan. Kana yi zaka ji kana hamma, Qur'ani ne amma kana hamma. Wayar hannunka kuwa ka ma gama duba komai, amma shiga kake kana fita, ko kaga wani abu zai shigo, bai fa shigon ba ma, amma jira kake ko zai shigo. Dan Allah ba haka rayuwar mu take ba? To kuma wannan rayuwa ita ce ita wannan lokacin shine rayuwar mu gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da ka san zai ci ma lokaci, to ka sa shi a cikin alkhairi. To malam da ya kawo wannan ya ce shi yana zama da mutanen alkhairi. Duk inda ga mutumin kirki, malam, liƙe masa ake, liƙe masa ake, saboda yanda rayuwar nan take shine ba za ka iya ba sai an taya ka ne. Rayuwar duniya ba wanda ke iya ta shi kaɗai. Kana buƙatan sa'anka, kana buƙatan wanda bai kai ka ba, kana buƙatan wanda ya fi ka. In dai rayuwa kana so ta ma daɗi, to kana buƙatan wanda in ka samu damuwa za ka iya kai ƙarar damuwarka wurinsa, shi ya fi ƙarfin wannan damuwa, ko da shawara ne ko ilimi zai baka. Kana buƙatan irinka don kai gejin yadda kake. Kana buƙatan na ƙasanka saboda ya taimake ka a cikin abin da kai ba za ka iya ba ko kafi ƙarfinsa. To zama da mutanen kirki yana da alkhairi. Shi daga cikin alkhairinsa ƙaruwa za ka yi, in ma baka ƙaru ba, ba za ka cutu ba. Ba inda kuma ka samu wannan sai mutanen alkhairi, ya ku yan uwa. Mala ya ce wa huthu alal istifadati minha, kuma yana kwadaitar da mutane cewa su rinka amfana fa da zama da mutanen kirki. Luqman al-Hakim a cikin tarzaman sa yanzu su Malam Ibn Kathir suka ce duk in ya ganka zai ce kaffa ka zauna da mutanen banza, ka fa zauna da mutanen kirki. Kaman yanzu ne ka ce ma mutane zaman Uqbatu bin Abi Mu'ayt da Abu Jahal yasa Allah ya tsine mai a Suratul Furqan, kakka zauna da mutanen banza. Zaman Az-Zubair ibn al-Awwam da Talha bin Ubaidillah shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jariya fil janna, su makwabtan juna ne a aljanna, abokantaka ne da zama da juna akan alkhairi, don haka ka zama mutumin kirki. Haka kaman yanda ne muku misali, haka Luqman al-Hakim yake gaya ma mutane. Sannan kuma yakan ce wa mushawaratu ahlil ilm, in ka tashi shawara ka yi da mai ilimi. Mu kuma yanzu ka ga a ƙasanmu da mawaƙa ma wai za a yi mana hukunci. Wasu ne can tambaɗaɗɗu, wai su ne za su yi tallan abin da za a yi ma mai hankali hukunci da shi. Bisa lizzalimi na badala.
Wannan shi ake ce ma inqilabul mawazin, juyewan ma'auni. Gaba ɗaya mizanin ya hargitse, na sama ya koma ƙasa, awon bai ɗauka ba. In za a yi shawara, da masu ilimi ake shawara, saboda shi mai ilimi inda yake hangowa ba mai hango shi, ba mai hango shi. Shi ya sa a nan kaga gaba ce mai kyau mu yi nasiha ga musamman matasa. Wallahi dan gaya muku wani abu ɗaya, tabbas mun yadda a cikin malamai akwai waɗanda suke ɓatattu, mun yadda, amma kuma ina tabbatar muku ba inda za a samu mutanen kirki sai a cikin malamai. Ba kuma ni na faɗa ba, Ƙur'ani ya faɗa: innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Duk yanda zamani zai lalace, in har za a samu sauran mutanen kirki, duk kankantansu, ina tabbatar muku ba a jahilai za a same su ba, ba 'yan nanaye za a same su ba, ba a mutanen da ba su da alƙibla za a same su ba. Za a same su ne a mutane irin jami'o'in nan da kake gani. Duk ilimi dai ka san jami'a bango ne ko? To suna nan a jami'o'i, suna nan a majalis, wuraren kaza. In a rayuwan nema kana nema wanda ya san duniya a natse, ba ku ga ko returning officers da ake ɗaukowa na zaɓe a kasuwa ake ɗaukowa, a wata ƙungiyar mawaƙa ake ɗaukowa? Jami'a ake tafiya, jami'a ake tafiya. Wanda ya san lissafi, ya san kaza. Ko za a samu wanda ba na ƙwarai ba a nan ɗin, kuma za ka samu 'yan aƙidan da sun fi so su tsara mutuncinsu a kan su tsara wani abu da ba shi ba. To Lukman Hakim yana cewa a shawara da masu ilimi, in ka ta shawara ka yi da shi, wal istifadatu minhum, kuma in ka ga mai ilimi ka amfana da shi. Ga malamai na a Madina, malam, ka ga malami ya fito daga mota har an targeting inda zai parking ɗin motansa. Ɗaliban ilimi ne da biro da takarda, saboda sun san bai da lokaci. Daga cikin motan nan yana shiga masallaci na fila kan kujera zai hau, da ya sauka kuma ya tafi kenan. Wallahi sai dai ka tsaya da biro da takarda ka jira motansa yana parking, kai mai sallama kawai ka fara fatawa, yana faɗa kana rubuta ko kana recording. Bai ma yadda ka ɗauke shi hoto ba, da ya ga waya ba zai amsa ba, saboda tsantsan ikhlasi. Sai ce kawai faɗa menene, kana faɗa yana baka amsa, ana rubuta. Da an shiga haraban masallaci ta ƙare, sai dai ka jira next week ko kwana 3 ka zo ka jira security ya gaya ma ina shakke aje motar shi, a ce nan ne. Wani sai awa 2 yana jiran malami ya zo da ya tambaye shi fatawa. Kai yanzu masallacinka har minti 5 ake cewa na liman. Duk limancinka in baka yi sa'a ba kana wuce minti 10 za ka sha mamaki. Da Allah ba haka ba ne? Ba yana cewa a matsa mutane ba ne, don muna da bambancin ƙasarmu. Mutane na da wurin neman abinci, wani ɗan lokacin neman abincin iyakansa kenan, wani kaza, amma dai tarbiyya ne ya kamata muna da shi, saboda ba inda za a yi mutane su gyattu idan ba a yi musu tarbiyya ba. Allah kuma ya taimake mu. To ko mu je. Malai ce wa shahid, abin da ke zama tabbaci shine anna badlal abdi lil asbabin nafi'a, lallai shimfiɗa ƙoƙari da bawa zai yi a bisa hanyoyi masu amfani, ka sa ƙoƙarinka a hanya mai amfani, almuqarrabati min Allah, wanda ke kusanta mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar wannan ne yanalu bihi alkhair, bawa zai samu alkhairi a cikin wannan ƙoƙarin da yi, wal falah, da rabauta. Idan aka ce alfalah, kun tuna suratul mu'minun, qad aflahal mu'minun. Mai kiran sallah kan ce hayya alal falah. Menene wannan alfalah din? Samun abin da ranka ke tsananin so da kuɓuta da abin da ranka ke tsananin jin tsoro, ranka ke ki. Mumini ko ya fi son me? Aljanna. Ya fi tsoron me? Azaban Allah. To da wannan ne zaka samu aljanna ka rabauta da wuta, shine ma'ana alfalah. Wa yanalu bihi alhikma, kuma da wannan ƙoƙari ne in kana yi akan hanyar alkhairi zaka samu hikiman nan, saboda ita ƙwaƙwalwa idan tana bin Allah da kyau tafi tsafta. Walihadha qala sallallahu alaihi wa sallam, wannan ne ma yasa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ihris ala ma yanfa'uka, kan kwadaitu a wurin duk abin da zai amfane ka, duk abin da zai maka amfani ka zama mai kwaɗayin wannan abin. Wasta'in billahi, in ka tashi neman shi kuma ka dogara ga Allah, ka sani shi ke bayarwa. Dan in baka yadda Allah ke bayarwa ba sai ka fara hasada da mugunta da keta da bakin ciki, kaga harka ya lalace. To amma ka dogara ka nemi taimakon Allah, ka zama mai tsananin neman alkhairi amma kuma ka nemi taimakon Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, haka manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ƙara cewa innamal ilmu, yan uwa, lallai shi fa ilimi bitta'allumi, ana samun shi ne ta hanyar koyo, ta hanyar koyo ko Shi yasa za ka ga ko makaranta ka je a ɗauke ka aiki, din ka gama kawo kwali sai a ce ina experience. Wani lokaci na ga akan fifita mai experience ma akan wani mai kwalin da bai da experience. Haka ne ko? Mahaifiyarmu lokacin tana raye, shekara kusa 20 da wani abu, akwai wani mutum da zai mana aiki a gida, sai ta ce in je masa magana, magini ne. Da muka je sai ce za mu siyo wani abu, muka tafi tare da shi. Sai wani injiniya ya kira shi akan gini ne za a yi. Ya ce mai injiniya ya ce, na rantse da Allah ginin nan ba zai ayan da ka faɗa ba. Ya ce gashi a rubuce. Ya zo ya dinga mai faɗa. Ya ce in baka shawara? E. Ya ce wallahi ginin nan ba zai yi ba. Ya dinga mai faɗa har yana ce mai kaji jahili. Tun da ya ce mai jahili sai ya fusata ya shiru. Shi dai bai ce komai ba tun da tuwo yake nema. Ya ce mu je zuwa. Ya ce mun malam idan Allah ko bayan kwana 2 ka tuntuɓe ni batun ginin nan da za mu yi. Ka dai ga gaban ka aka yi ka ce to wallahi in taƙaice muku ginin nan sai da aka kusa ɗora bene wallahi ya rushe gaba ɗayan shi. Kuma inda ya ce wurin zai rushe ba zai zauna ba, nan ɗin ya rushe, kuma inda ya faɗa haka ya faru. Ya zo ya kira shi ya ce shi ba zai dawo ba, in kuma zai dawo sai an ƙara mai kuɗi, kuma da sharaɗi in ya ce ga shawara ba za a koma baya ba. Ya ce ya yarda ya zo dai a yi, kuma haka aka yi aka zauna lafiya. To kaga magana experience, zai ce ni fa ban iya rubutu ba amma wallahi na san gini. Haka ya faɗa, ce in dai gini ne da shi ne aure, da shi nake da ya'ya, da shi nake riƙe kaina, ce na san shi. Wannan lissafin ba zai yi abin da aka ce ba. Ya ce ka ƙyaje takardar nan injiniya, abin nan ba zai yi ba. Injiniya ya ce mai jahili, sai ya shiru. To ƙarshe ko sai da aka gane jahilin, sai da aka fahimci dole aka dawo da shi gaba. Injiniya koma injiniya ƙwarai, dakta Allah ƙara lafiya. To al'ilmu, ilimi bi ta'allumi, da koyo ne. Kuma wallahi in baka koya ba, ba ma za ka san darajar ilimin ba, za ka sani ba. Kuma duk wanda zai raina koyo to ba zai samu ba, ba zai samu ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ga dama gaba ɗaya zai cusa masa Qur'ani kuma ya ji ta zauna, amma sai aka rinka kawo mala'ika Jibril ya faɗa yayi kaza, duk tsari ne ba dan gajiyawa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana samun ilimi ne ta hanyar koyo. Kuma kaga me yasa ya ce mu koyan nan? Saboda duk wanda ke neman ilimi, abin da ya fi komai daɗi shine ko fa bai zama malami ba, inda yana da tsarkin niyya to za shi aljanna. Shine hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sai ya ce me? Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya dage yana koyan ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana nema don Allah, ko bai samu bai ce da sannan Allah zai sauƙaƙe masa hanyar da zai je aljanna. In ko ka shiga aljanna malam, me ka manta da shi? Shi ma mai ilimin inda yake nema kenan, inda ya san ciwon kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wal hilmu, haka nan haƙuri. Alhilmu haƙuri ne wanda akwai juriya a ciki. Kun fahimta? Shi ya fi asabru. Asabru gashi an ga ranka ya ɓaci, har ga cewa jama'a wa ya taɓa wane ne? Kun ga an gane dai a cikin fushi yake, amma shi bai ɗauki mataki ba, bai ce kaza ba, bai kuma yi makuwa, ya dai yi haƙuri, ya kama zuciyan gashi tana ƙuna. To amma shi alhilmu sai an zo ne ana cewa wai ba wane ne aka yi ma mutuwan nan ba, a ce shi ne yanzu ba muka wuto shi a waje ma yana gaisawa da wasu, ya ko gane ya san kowa ya rasu, a ce ya sani, ya maida abin ga Allah ne. Zuciyar tana can tana ƙuna, amma kuma ya jure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bitahallum, in ka koya ma kanka zaka iya jurewa. Allah ka ba mu haƙuri. Wa man yataharra alkhaira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake kirdadan alkhairi, yake bibiya da ƙoƙarin yin alkhairi, yutahu, Allah zai bashi, bi ma'ana za a riskar da shi zuwa ga alkhairin. In dai kana kirdadan duk inda kaga ana aikin alkhairi kai ƙoƙari a yi da kai, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a baka. Mika saura mintunan mu kaɗan baka nuna ba. Ka gani? Wa man yatawakka sharra, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yatawakka sharra yuqa, duk wanda ya kiyayi sharri ta hanyar nisantan sharrin, yuqa, to za a nesanta shi, a kare shi daga wannan sharrin. In je da sauri. Fala budda min badli sababi, dan haka yan uwa ba makawa sai mutum ya shimfiɗa ƙoƙari, tunalu bihil hikma, irin ƙoƙarin da shi ake samun hikima. Wala yakfi, baya wadatar da mutum an ya kula abdu, kawai mutum bawa ya rinka buɗe baki yana cewa Allahumma atinil hikmata, ya Allah ka bani hikma.
Au ko ya rinka cewa Allahumma inni as'aluka al-ilma nafi', ya Allah ina roƙonka ilimi mai amfani, wal amalu salih, kuma Allah ka bani aiki nagari. Wannan abu ne mai kyau, amma ba a yi da tsuran baki kadai, duna bazlin minhu lil asbab, ba tare da mutum yana shimfiɗa wani ƙoƙari da zai sa ya samu abin da yake roƙo Allah ya bashin ba. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah mai girma da ɗaukaka da kansa yake cewa fa'budhu, don haka ka bauta ma Allah, wa tawakkal alaihi, sannan ka dogara a gare shi. Ai kaga bauta aiki ne, al'ibada ko ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda har zuwa ƙarshe. Ka bauta mai, kai yunkuri, wa tawakkal alaihi, sannan ka dogara gare shi. Wa yaqulu jalla wa ala, haka Allah mai girma da buwaya yake cewa iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, sannan kai kadai muke neman taimakonka. Kai kadai muke bauta ma, aikin mu ne wannan. Wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimako, kai kadai ke taimakawa, ba mai taimako a bayanka. Jama'a mun fahimci wannan ko? To yana ga lokaci a nan ya kure mana, sai mun tsaya a nan insha Allah. An mun zo sai mu tashi alfa'idatu thalitha, ita ce fa'ida ta uku. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.